Da na so mana tafi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu masu daraja da kuke bibiyan mu a wannan shafi namu na Muhammadu Rasulullah TV, wanda gidan TV ne wanda ke kawo muku shirye-shirye tare da manyan maluma kai tsaye wanda suke gabatar da, duk da yake wannan wata muna cikin watan Maulidin Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda aka gani a sama an sa maulidi, mauludin nabi, mauludin nabi. To insha Allah yau kuma muna tare da babban bako kuma sharifi daga cikin jikokin Annabi, wanda ya zo don ya ba mu tarihin kakansu da kuma ainihin kuma kakannin nasu dai zan ce manzon Allah da kuma mahaifan shi manzon Allah din. Insha Allah dai ba shi babban bakon namu shine Sharif Sheikh Sharif Hidir Awal Ma'azu Al-Musawi daga Kano. Insha Allah zai zo ya ba mu wannan tarihi. Muna ma malam barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka.
Barka ka da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To insha Allah ƴan uwa masu sauraron mu da kallon mu ta wannan kafa, muna fatan ya zamanto an yi sharing ɗin wannan program da za a yi kai tsaye. Su malam za su gabatar da tarihin kakansu da kuma kakannin kakansu da kakanninsu zan ce. Insha Allahu ya kamata a yi sharing ɗinsa sosai, sannan kuma a yi liking ɗinsa. Yana da muhimmancin gaske a dukkanin masu kallo kuma su koma gefe su zauna don su ji tarihin ma'aiki da kakannin na da mahaifan ma'aiki, matsayinsu, matsayin mahaifan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah za mu shiga shirin kai tsaye. A zan ce akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. Ɗan uwa muminai da kuma wannan tasha mai albarka ta Muhammadu Rasulullah, ina yi muku sallama baki ɗaya, sallama irin ta musulunci, da kuma taya mu murna baki ɗaya da Allah ya ƙadarta muka sake riskar wannan wata mai tarin albarka. Abin da ya faru a cikinsa kauni ya sani baki ɗaya. Alhamdulillahi, muna godiya ga kuma Allah ya sanya mu cikin da wannan babban arziki. Bai taɓa ba mu wani arziki ne samuwar manzon Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
To na farko dai, tarihi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da tsawo da gasken gaske, saboda ba wai lokacin haihuwar nasa abun dubawa ba tukun, bayan abubuwan da ya samuwar sama hasken, kamar yadda ya zo a cikin hadisi lokacin da ainihin Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake tambayar manzo Allah cewa wani abu ne Allah ya fara samarwa, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce hasken manzanka, wato haske na, in ji manzon Allah, hasken manzon Allah Allah ya fara samarwa daga hasken Ubangiji. Ko da haka shi manzon Allah ya gabaci samuwar kowane abu, mutum ne ko aljani ne ko mala'ika ne, bai zamo samamme ba sai bayan samuwar manzon Allah. Wannan kaɗai ya isa ya nuna irin matsayi, daraja da irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya samar, ya zama shine farkon abin da isamar wato a cikin halittarsa. To wannan kaɗai ya isa a dubi wannan da daraja, a dube ta kuma da ainihin girmamawar gaske. To sannan kamar yadda kuma ya zo Cewa Annabi ya ba da labari cewa hasken nan nasa shine Allah ya ciro shi, wanda ya sanya shi a tsatson Annabi Adam alaihi salam, wanda lokacin da mala'iku suka zo suna yin sahu-sahu, aka ce a bayan Annabi Adam alaihi salam, ya tambayi Ubangiji me yasa suke sahu-sahu? Ya ce ai hasken wani bawa na ne daga cikin 'ya'yanka wanda ke kuma shine mafifici a gurina, na sanya shi a tsatsanka. Ya ce ya Ubangiji, a dawo da shi a fuskata mana domin su dinga tsayawa a fuskata, ina kallon su suna kallo na. Aka ciro wannan haske aka dawo da shi goshinsa, ya zama suna yin sahu-sahu gaban Annabi Adam.
Sallallahu ta'ala.
Wannan haske Allah bai gushe ba yana ciro shi daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa tsatsarka, daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa tsatsarka, har ya zo kan Abdulmuttalib, wanda daga Abdulmuttalib ne kuma wannan haske ya cire shiga jikin Abdullahi ɗansa. To saboda haka kuma shine ainihin tabbatar hasken manzon Allah a cikin tsatson shi Abdullahi, kuma ya shiga cikin ainihin mahaifiyarsa Sayyida Amina, wadda kuma ta rabauta da wannan babban arziki, kuma Allah ya zaɓar wa Annabi waɗannan tsatso da waɗannan mahaifa daban-daban da idinga intiƙali, kamar yadda Allah ke faɗa ke cewa wata qallubuka fis sajidina, da jujjuyawar manzon Allah a cikin wato masu sujada. Wannan wata magana ce mai ƙarfi wadda Allah yake so ya ba da ansa, saboda cikin ya gabata cikin ilimin Allah ya sa akwai wanda za su zo su yi magana akan daraja da mutunci na iyayen manzon Allah, kuma su nemi su kaskantar da su. To sai Allah ya ce wata qallubuka fis sajidina, da jujjuyawar manzon Allah a cikin masu sujada. Wannan ya tabbatar Allah bai saki wannan haske ya shigo cikin wani duhu na shirka ko kafirci ko wani abu ba. A'a, ya taho kai tsaye, wannan haske ya zo ya cikin mutanen da suke masu bin Allah, masu kuma ikirari da kalmar shahada ta la ilaha illallah. Saboda haka su ya zama masu sallah ne. Saboda haka wannan haske ita ho har izuwa ainihin iyayensa. To wannan ya kore hadisan da musamman su Bukhari da Muslim suka kawo, wanda wasu daga cikin malamai suka riƙe shi gam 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 dangane da ainihin matsayin iyayen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. An ce suna ina, sai suka ji sun ce ai wa iyazu billahi, ai suna wuta. Tare ku da cewa gashi Allah ya ce wurin da Allah ya ciro manzo Allah ya dinga tahowa da shi wuri ne da ake sujada ga Ubangiji. To wanda yake sujada ga Ubangiji kuma me zai kai shi wuta? Balle ma wanda yake sujada ga Ubangiji yake ɗauke da wani sirri da Allah ya ajiye a cikinsa. Kaga zaɓarsa yayi, ba wai hasashe ne Allah ya saki abin ba, sai da izaɓa. Kowa ya san Allah bai saki hasken Annabi haka kawai ba, sai da izaɓa masa gurbi wanda ya biyo ta cikinsu. To babu shakka waɗannan iyaye da aka zaɓa ya tabbata kamar yadda Annabi ya fifici kowa, waɗannan iyaye tsatso da mahaifa da ibiyo sun fifici kowane tsatso da kowace mahaifa da Allah ya samar a ba tun da ya fara halittarsa. Domin Allah ba zai sanya abin da ya fi tsada a gurinsa cikin abu mafi ƙasƙanci ba. Tilas in ya ɗauko abu mai haske yakan zaɓa masa gurbin da zai sa shi. To saboda haka wannan kaɗai ta isa ayar Qur'ani ta rusa wancan hadisi na cewa wani ya zo ya tambayi Annabi ya ce wai ya ce da shi ai babana da babanka suna wuta, wa iyazu billahi. Wannan duka ba hadisai ne ingantattu ba. Wannan yana daga cikin abin da yasa kamar malamai na Ahlul Bait suke cewa babu wani ingantaccen littafi wato bayan Alqur'ani, shine kadai la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba yadda za a yi barna ta shiga cikin Alqur'ani ko ta gaba ko ta baya, babu, ba zai yiwu ba, domin Allah ya kare ainihin littafinsa. To saboda haka wannan yana rusa wancan hadisi. To saboda haka waɗannan iyaye kamar yadda suka zo a ciki, shi Abdullahi wanda uwarsa sunanta Fatimatu binta Amr ainihin bin Aiz al-Makhzumi ita ma, da kuma shi mahaifin mahaifinsa Abdul Muttalib wanda aka yi ce masa Shaibatul Hamdi. An ce Shaibatul Hamdi ne saboda lokacin da aka haife shi sai aka ga cikin ba'arin gashin kansa akwai furfura a jiki.
Babu shakka wannan yana nuna wata albarka, saboda furfura wani abu ne mai daraja, mai girma, wanda galibi sai mutum ya manyanta, ya shekarunsa sun cika, hankalinsa ya cika, akan ga furfuran nan za ta bayyana a jikinsa. Kuma Annabi da kansa a cikin wani hadisi yana cewa a girmama ainihin ma'abucin furfura. Ashe in yaro kankani daga haihuwarsa aka gan shi da furfura, ba shakka yana nuna wannan a girmama shi, a mutunta shi, akwai wani abu a tare da shi na sirri wanda Allah ya ɓoye. To saboda haka kaga wata bishara ce wannan, cewa akwai wata girmamawa ga Annabi, cewa wannan Annabi ake wa jinjina tun ma bai sauka ba, shi yasa Allah ya sa kakansa ya zama yana da wannan furfura ta bayyana a gare shi. Sannan kuma wajen ce masa Abdul Muttalib, kamar yadda ya zo a cikin tarihi, shi ainihin Hashim, wato lokacin da ya zo da shi Abdulmuttalib, lokacin da aka zo da shi Abdulmuttalib ainihin daga can wajen dangin mahaifiyarsa. To lokacin da aka je aka ɗauko shi, ɗan uwansa ya je ɗauko shi, wato shi Muttalib ƙanin Hashimu ne. Shi Muttalib ɗin nan shine ya je ɗauko shi lokacin har ya fara girma, dan har ana cewa gashi dangin uba sun bar shi a dangin uwa. To sai je musamman dan ya taho da shi. To lokacin da ya je ya taho da shin nan, saboda wahalar tafiya sun sha ƙura da wahala, kayan su ya yi datti ƙwarai da gaske. Da ya shigo maka sai aka ce, "Mutallib, ina ka samo yaro haka?" Sai ce, "Abdi, bawana ne." Shikenan sai da ya je gida ya masa wanka, aka sa masa kaya kyawawa, shi ma ya wanka ya sa kaya kyawawa, suka yi ado, suka ci abinci, suka huta, ya kawo shi Darun Nadwa, inda su Quraishi suke zama, manya-manyan Quraishi suke zama, ana tattauna matsalolin da ya shafi ainihin garin Makka. To sai shigo da shi, aka ce, "Wannan Abdulmuttalib ya aka yi?" Sai aka ce, "Wannan ina ka samo shi?" Ya ce, "Ai dan wajen Hashimu ne, dan uwana, shine na je na ɗauko shi daga can dangin ainihin babarsa." To shine ake ce masa Abdulmuttalib, amma shi ainihin sunan nasa ba shine Abdulmuttalib din ba, wato shi sunansa ana cewa a Shaibatul Hamdin, kamar yadda ya zo da wannan, ya zo a cikin wannan bayani ɗin nan. To sannan bayan shi Abdulmuttalib ya zo, ya shi ne wanda ya haifi shi ainihin wato Abdullahi. Shi kuma Abdulmuttalib yana da tarihi musamman a lokacin shine jagora a Makka, ya gaji wannan matsayi wanda mahaifinsa ya riƙe shi Hashim ɗin nan. Saboda haka ya zo shi ya dawo da wannan rijiya ta Zamzam wadda ainihin aka Annabi Ismaila ya samar da ita, kamar yadda tarihi ya nuna, lokacin da ainihin babarsa ta kwantar da shi ya dinga gugurza kafarsa har ruwa ya taru, ta zo tana cewa zam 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 a yaren Ibriya, cewa ruwan nan itaru itaru itaru. Saboda haka ya ce to zai mai da wannan, kuma in Allah ya yi masa katari ya samar da rijiyar nan, ya gano inda take, an sake tono ta, to zai ba da fansa daga cikin wato ‘'ya'yansa, wato ƙaramin ɗa daga cikin ‘'ya'yansa. Saboda haka da aka gano wannan rijiya, don a lokacin Quraysh suna ta masa dariya cewa ma ya za a gano wannan rijiya. To ana ta yi dai, ana ta yi, har Allah ya sa Allah ya masa katari saboda albarka ta manzon Allah, don mu'ujiza ta tabbata a wannan gida na Bani Hashim. Aka gano wannan rijiya, aka tono ta, aka ce to ina alkawari kuma da kai na cewar za ka yanka ɗanka fansa ne ka ba da shi, wato nuna godiyarka ga Allah. To aka zo ya zama shi Abdullahi shine ƙarami a ɗakin su, ba shine ƙarami a duk ƴaƴan Abdulmuttalib ba, don wasu malaman suna cewa shine ƙarami, amma ba haka ba ne, tun da ga su Abbas ma, ga su Hamza wanda suka su sun zamani tare da Annabi, kaga sun yi kusan, dan Abbas da manzon Allah kusan shekara 2 ne kawai sai na Abbas ya bawa shi shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To kaga ba za a ci shine ƙarami, amma masu tarihi cewa shi Abdullahi babasu, domin suna da yawa a ɗakin nasu su ma maza, akwai Abu Ɗalib, akwai wani ɗaya da ake ce masa Hamza, akwai kuma shi Abdullahi, kamar wasu sun ce uku ne, kuma sun ce su huɗu ne maza, kuma akwai Baratu, akwai Atika, wajen matan kuma kamar su uku ne su ma.
To saboda haka, amma dai shine ƙarami a ciki. To kuma da aka zo aka yi ƙuri'a, sai aka ce to a yi ƙuri'a akan wanda za a yanka ɗin nan. Sai ta fito akan Abdullahi. Da ta fito akan Abdullahi, ainihin suka ce ai ba za a, bai kamata ba, ya kamata a saman masa fansa. Saboda haka aka ce a sama masa fansa, tun da su dama iyayen Annabi, tun daga kan shi Abdullahi zuwa Abdulmuttalib zuwa Hashimu har kan Annabi Ibrahim, suna ba masu bautar gunki ba ne, suna kan addinin Annabi Ibrahim ne. To shi yasa su Hanifiyawa ake ce musu. Dan a lokacin su Laraba sun kasu kashi-kashi, akwai masu bautar gunki wanda shi wannan Balarabe ya kawo bautar gunki cikin Maka, shi Amr bin, akwai lakabinsa amma dai sunansa Amr, shine ya kawo wannan bautar gunki zuwa cikin ainihin garin Makka, wanda kuma da yawa suka ɗauka sun da a lokacin Laraba suna zama ne na karazibi, kusan kamar babu jagoranci, su kawai jagoranci a family ake samun sa, a dangi. Baniwa ne, wannan shine shugaban gidan suwa ne, wannan kuma shine shugaban gidan suwa ne, wannan shine shugaban gidan suwa ne. To saboda haka a wannan tsari su Larabawa suke. Shi yasa kowane gida dan ya ɗau wani abu zai yi, ba za a ce a ai akwai sarkin gari shi zai zo ya hana ba, ba su da wannan sarauta ta gari. Sai dai a cikin ƙabilun nan, gidajen nan nasu, akwai gidan da shine babba, kamar su Bani Hashim a cikin Quraishi, su shine babban gida, shi yafi kowanne daraja. To amma bai da hannu ya zo ce kai ba za ku yi kaza ba, ba za ku yi kaza ba, kowa ana kyala gida su yi abin da suke so. Amma su gidan su Bani Hashim ɗin nan suna kan addini ne na musulunci wanda Annabi Ibrahim ya zo da shi. Shi yasa wannan ma martani ne akan wanda suke ganin cewa iyayen Annabi a billahi suna cewa wai suna wuta. Ai dama ba mushrikai ba ne, ba ma ahlul fatarati ba ne. Duk ai wannan ƙoƙarin da ake ai ahlul fatara ne babu azaba akan su, a dama muwahhidi ne, masu kadaita Allah ne. Ba wai kan mahaifin Annabi, babarsa da babansa ba, har kakansa, har Abu Talib. Musamman Abu Talib ma da zaka ga wasu sun jajirce akan sai sun kai sayyidina Abu Talib cewa shi dan wuta ne. Wai har Annabi yana cewa da shi ka faɗi wannan kalma lamunce maka ainihin aljanna. Yake cewa wai ba zai bar addinin ainihin iyayensa da kakanninsa ba. To wannan duka abu ne kire ne na ainihin masu tarihi da wanda kuma suka rubuta, don su ba ma'asumai ba ne, sannan su kuma ba masu tashri'i ba ne, balle a ce dan wane ya faɗa, ko dan Buhari ya faɗa, ko dan Ɗabari ya faɗa, ko dan wane ya faɗa, shikenan ya zama haka yake babu kankare. Wannan ba daidai ba ne. Ƙur'ani ne kawai in ya zo ya aje aya to ba fa wanda zai ja da ita. Amma duk wani mai tarihi ya faɗi tarihinsa, abin da ya sani kenan. Kuma a ilmance ma ai dan ya yi bai san dukkan ilimi ba, ya dai san abin da ya sani, amma bai san ilimi baki ɗaya ba. To saboda haka iyayen Annabi da kakanninsa tun daga Annabi Ibrahim ɗin akan tauhidi na la ilaha illallah suke, na kaɗaita Allah da bauta zuwa ga Allah. To saboda haka har ya zo kan wannan iyayen. Saboda haka aka ce menene hukuncin da aka samu a cikin littattafai da suka gada na Annabi Ibrahim idan ana so a fanshi rai? Aka ce raƙumi 10. Aka ce to a je a kawo raƙumi 10, a kawo Abdullahi, sannan a yi ainihin ƙuri'a kuma a gani. To aka yi, aka kawo ƙuri'a, sai ta sake faɗawa kan Abdullahi. Sai ka ce to sai a ƙara 10. Aka ƙara 10, haka haka har raƙumi ya kai raƙumi 100. Sannan aka yi akan raƙumi 100, ta fito akan raƙumi 100. To sai na Abdulmuttalib ya ce to a sake da yi a gwada ko da wani abu. Aka sake yi, ta fito akan raƙumi 100. Ya ce a sake yi na uku, aka gwada, ta sake fitowa akan raƙumi 100. To sannan ya godiya ga Allah, ya ce ya yi godiya ga Allah Ubangijin Ibrahim, Ubangijin wannan ɗaki mai albarka. Saboda haka aka a yanka wannan raƙumi kuma a ba da izini duk kowa da kowa sadaka ne a zo a ɗiba. Haka duk Laraba suka dinga ɗiba, gashi nan aka zama an yi musu sadakarsa. Wannan shine dalilin da Annabi yake cewa annabi zabihaini, ni ne ɗan abin yanka guda biyu. Wato yana nufin shi Abdullahi da kuma kakansa na farko Annabi Ismail alaihi salam, wanda shi ma da aka zo yanka shi Allah ya fanshe shi. Allah ya cewa fa dainahu bi zibhin azim, mun fanshe shi da abin yanka wanda yake mai girma. To Duk da dai cewa kamar wasu daga ciki, ina zato ko Ibn Kasir ne da wasunsu, suna cewa wai Ishaqa ne ba Ismail ba ne. To ma wannan abubuwa ne da suka ciro ko kuma propaganda irin ta Yahudawa saboda su nuna cewa wai wato kakansu shine ya fi kowa a wajen Annabi Ibrahim. To sai suka kawo suke cewa wai lokacin da aka yi wannan fansa, wai Allah ya magana da shi kamar yadda ya zo a cikin Attaura Ishahi na ainihin 22. To yana cewa kai ne wai ka ɗau ɗanka wanda baka da wani sai shi, wato Annabi Ibrahim wai bai da ɗa sai shi, shine Ishaqa. To kuma a cikin Attauran a Ishahi na 16 kuma ya kuma nuna cewa akwai Isma'ila wanda yake gaba yake da Ishaqa. To kaga wannan ya zama tuka da warwara. Nan wannan sura ta littafin suna Attaura tana cewa wato ɗan da baka da wani ɗa in ban da shi, kuma ta dawo nan kuma tana cewa ga kuma wani ɗan wanda yake ya girmo ɗan da ake cewa babu ɗa sai shi. To kaga wannan ma ya zama tufka da warwara. To saboda haka wannan dai ya tabbatarwa da cewa babu wani abin yanka wanda aka fansa daga yanka na gaskiya illa Isma'il, kamar yadda ya zo a cikin ainihin wato hadisai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da yake cewa annabi zabihaini, yana nufin Annabi Isma'il da kuma Abdullahi mahaifinsa wanda aka zo yanka shi aka fanshe shi, ma wancan aka zo yanka shi aka fanshe shi. To saboda haka wannan tarihi ya tabbatar da wannan. To Abdullahi ya zo ya zauna ya girma kuma har lokacin da shi ya aure. Kuma akwai wata munasaba da nake so ne magana akan dangane da haihuwar shi mahaifin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi Abdullahi. Dan uwa ne shaƙiƙi na Abu Ɗalib, dan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya da Abdullahi da Abu Ɗalib mahaifin Imam Ali, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wanda yake wannan janibi taɓa janibin Abu Ɗalib da ake ƙoƙarin sai an nuna cewa wai bai yi kalmar shahada ba. To wannan akwai haɗarin gasken gaske a cikin wannan al'amari, ya kamata lalle mutane su yi hattara da shi. Abu Ɗalib gashi dai mun tabbatar da iyayensu da kakanni cewa akan addinin musulunci suke. Sannan kuma an ga irin riƙon da iwa manzon Allah tun yana ɗan shekara 8, lokacin da mahaifinsu Abdulmuttalib ya bashi cewa shi ajalinsa ya zo, amma ga ɗan ɗan uwanka ka riƙe shi da amana. Ya karɓi manzon Allah yana ɗan shekara 8, ya riƙe manzon Allah, ya fifita Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akan ƴaƴansa, kamar yadda wasu ruwayoyi suke cewa daidai da abincin nan sai ya ba manzon Allah ya ci ya ga ya ƙoshi, sannan ya karɓi abin da ya rage ya ce ƴaƴansa su Aqilu su Jafaru su ci. Haka ya dinga idan lokacin ma wato ba a haifi Imam Ali ba, amma manyan ƴaƴansa suna nan su suke fara ci. Saboda haka ainihin ya riƙe manzon Allah. Ita kanta mahaifiyar su Imam Ali wato sai da Fatima Asadin, ita ma ta riƙe shi fiye da yadda ta riƙe ‘ya'yanta. An ce a wurin kwanciya da waje mai kama da ko a ce gado haka da ƙasa kuma da shimfiɗa, sai ta sa manzon Allah a kan gadon, ta sa ‘ya'yanta su Aƙilin nan ta ce su kwanta a ƙasa. Aka ce ya kike sa shi a ƙasa, in ya sauko ya taka su? Ta ce ba komai, ‘ya'yana ne, in ya taka na yafe masa, amma shi in na sa shi a ƙasa su suna sama, wani abu ya tashi cikin dare za su je suka sauko suka taka shi, waye zai yafe musu? Maraya ne, amana aka bamu. Saboda haka ta ce kaga anan ta nuna fifikonsa akan nata 'ya'yan. To haka suka riƙe shi, yasa ko lokacin da a Madina ko haka kabarinta, wannan ainihin wato uwar da za a haƙa, sahabbai suka haƙa shi, amma yar inda za ta kwanta a ciki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da hannunsa mai albarka ya karɓa, shi ya haƙa yar inda za ta kwanta. Sannan kuma bayan ya haƙa ya shiga ciki ya kwanta, ya yi kuka ya zub da hawaye, yana cewa Allah ka ji kan uwata bayan uwar da ta haife ni. Wato yana nuna ba shi da uwa kamar sai da Fatima binti Asadin bayan mahaifiyarsa, Sai da Amina. Saboda haka wannan yana nuna matsayin wannan baiwar Allah da kuma matsayin mijinta, wanda babu shakka an ga irin soyayyar da ya nuna akan manzon Allah, wanda saboda san manzon Allah da kare martaban manzon Allah ya daina zuwa fatauci ƙasar Sham tun lokacin da wannan wani malamin Bayahude ya masa gargaɗi cewa kai hankali da zuwa da yaron nan wannan ƙasashen na inda ainihin Yahudawa suke, za su iya halaka shi. Wannan ta sa kwata-kwata ya daina fatauci, ya daina tafiya Sham a fatauci saboda ya kare manzon Allah. Ya zauna ya kare manzon Allah, kuma yake wasici da 'ya'yansa su cewa su kare manzon Allah, kar su yadda wani abu ya samu manzon Allah suna da rai. Duk abin da zai samu annabi ya zama su sannan sun yi shahada ne, in ma zai same shi to sai bayan ba su. Haka suka taho suka zama suna mara wa manzon Allah baya. Wannan bawan Allah kuma lokacin da irasu, shekarar da aka yi manzon Allah ya hijira zuwa Madina, lokacin shekarar ne kuma ɗan kwanaki ko ‘yan watanni sai da Hadija ita ma ta rasu. Manzo Allah yake cewa amal huzni, shekarar baƙin ciki. To idan ya zama Abu Talib ba mumini ba ne, mushriki ne, kuma manzo Allah yake cewa saboda mutuwar mushriki ya ce wannan shekara ta zama shekarar baƙin ciki, kaga wannan muhalin annabi ba zai zama. Saboda Allah ya ce ba za ka samu wanda suka yi imani da Allah da annabi bai wa duna man hadallaha wa rasulahu. Ba zai yiwu ba, wanda duk ya kauce wa Allah ya kauce wa manzon Allah, ba za ka samu ainihin mumini yana soyayya da wannan mutumin ba. To ina ga manzon Allah a ce kuma wani kasurgumin kafiri ya mutu kuma ai ce wai shekaran ma gaba ɗaya ta bakin ciki ce. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka wannan yana tabbatar da cewa Abu Talib mumini ne, kamar yadda ainihin bani Ahlul Bait suka ba da labari cewa shi mumini ne kuma yana ɓoye imaninsa ne, kamar yadda yake na mumini ali fir'auna nan ya kutumu imanahu wanda ya zuwa Qur'ani, shi ma wannan shine muminin ali Muhammad, yana ɓoye imaninsa saboda amfanin da zai yi wa manzon Allah a halin ɓoye imanin nan ya fi yawa akan amfanin da zai wa manzon Allah idan ya fito ya bayyana imaninsa. To saboda haka tunda ku ana neman amfani ga annabi, amfani ga wannan addini, yi ɓoyewar haka ta fi amfani. To shi yasa Abu Talib ya ɓoye imaninsa. Waɗannan iyaye masu daraja masu albarka na manzon Allah da kuma wannan ammi nasa mai tarin albarka da kuma mai ɗakinsa ita sai da Fatimatu bintu Asad mai tarin albarka, wannan su ne takaitaccen magana a kansu. Sannan shi sai na Abdullahi lokacin da zai aure mata, Allah ya sa masa wani haske saboda hasken manzon Allah. An ce mata a cikin Makka da suke son sa sun fi mace 500. Kowace tana fatan ita dai manzon Allah ya aure ta. Kai akwai wanda ma suka ce suka je ta bayan fage suna neman shi sai da na Abdullahi ya zo ya wani aikin alfasha da su, ko menene za su bashi. Sai na Abdullahi ya ce Allah ya kiyaye, Allah ya sauke wannan irin al'amari da kuke nema na da shi. Saboda haka shi kuma ita kuma sai da Amina, Aminatu bintu Wahabin, ta zo Allah ya auren nan da ita, aka nemi aurenta, mahaifinta ya amince, shi ma dama akwai ilaka tsakanin dangogin guda biyu ta sama. To saboda haka aka zo aka yi wannan aure, aka kuma samu ciki na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda samun wannan ciki ya zama an ga bisharori kamar yadda ita ta faɗa da dama cewa ita bata ji nauyin ciki ba, bata ga wani illa kawai ta ga dai al'adar ta ta yanke, ta daina al'ada, wato wata alama da mata suke gani galiban idan Allah ya arzuta su da samun ciki. Ta ce to ta daina ganin al'adarta, amma bata ji wasu alamomi irin na masu ciki ba, ko wani nauyin jiki ko kasala ko yawan irin amai ko kuma a'a irin yawan zub da yawu da sauransu. Ita sam lafiya lafiya, kai ka ce ba komai a jikinta. To saboda haka sai da Amina ta zauna tare da ainihin wannan ciki mai albarka da Allah ya bata, ta ci gaba da renon wannan ciki, kuma ta dinga samun bisharori a kowane wata.
Ta dinga ganin annabawa, wannan annabi izo, wannan annabi izo, wannan annabi izo, mana mata bishara, ke kin samu ciki da kaza, kin samu ciki da mafi alherin halitta, kin sa duka dai. Har suna ba ta cewa in kin haife shi ma ga sunan da zaki sa masa, ki sa masa Muhammadu, ki nema masa tsari da Allah makaɗaici. To haka dai har lokacin watan da za a haife shi, wanda shine wannan wata na Rabi'ul Awwal, ya tsaya. Kuma a darare da dama ta ga abubuwa har zuwa daren da za ta haife shi. Sawa'un a masu riwayar cewa ta haife shi ran 12 ga wata ne, wanda shine riwayar da mafi yawan malaman Ahlus Sunna suka tafi a kanta, ko ku ta haife shi a ranar 17 ga wata ne, wanda shine mafi yawan ainihin abin da malaman Shi'a suka tafi a kai cewa ta haife shi 17 ga wata, wanda wannan shine ya jawo ɗaya daga cikin wato manya-manyan fitilu na wannan gida a wannan zamani, wato Ayatullahi Ruhullahi Khomeini, ya ce to 12 da 17, sai ya ce to wannan sati gaba ɗaya a mai da shi makon haɗin kai, wato makon da zai haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shikenan aka mai da shi ake duk shekara ake wannan, gashi nan ƙasashen musulmi da yawa sanin, tunda dai duka an yi tarayya akan ainihin wannan manzo, an yi tarayya a kuma wannan wata ne aka haife shi, an yi tarayya a kuma wannan kwanuka ne, illa wannan ya ce 12, wannan ya ce 17, kaga duka tsakaninsu kwana 5 ne. To saboda haka sai a yi shi Imamu Khomeini ya haɗe shi ya mai da shi usbu'ul wahada, duka ya zama watan maulidi. To saboda lokacin da za a yi maulidi na haihuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda lokacin da aka zo haihuwarsa Allah ya kore duk wasu mata da za su zo su kawo mata ɗauki, ba kowa. Allah ya turo Asiya matar Fir'auna, wadda Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani ta wadda take cewa rabbi ibn li indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Sannan ga kuma da Maryam uwar Annabi Isa, sannan da wasu daga cikin mata na aljanna, an ce hurul aini ne, suka zo su suka karɓi wannan haihuwa ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A lokacin aka nuna mata wato kusan gabashin duniya da yammacin duniya baki ɗaya, aka nuna mata Ka'aba, ta ga haske ya cika ko'ina, haske ya cika duniya baki ɗaya. Sannan ne lokacin ta haifi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma ta ce da ya faɗo yana mai sujada, kuma babu wani alama na ƙazanta ta haihuwa kamar yadda sauran mata suke yi, babu jini, babu wani abu da za a ci a zo a wanke kaza, ai an haihu a wanke kaza, a wanke kaza. Annabi babu wannan a tattare da shi, an haife shi mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Saboda haka da ya faɗo ma yana sujada, ta ce ya yi sujada, sannan kuma ya danki ƙasar a ƙasa, ya ɗaga ta sama, ya ɗaga ganinsa kuma ya dubi sama kuma baki ɗaya. Wanda malamai da yawa suke ainihin fassara wannan da cewa wannan yana nuni ne da cewa Allah zai mallaka masa duniya baki ɗaya, duk ƙasa baki ɗaya, annabi musulunci zai kame ko ina da ko ina. Ya faɗo yana mai yana kuma yana tasbihi ga Allah, yana kaɗaita Allah, yana ambatan Allah, yana kalmar shahada, yana kuma yi wa Allah kirari da kalmomi wanda Allah kaɗai shi ya san abin da ya sanar da shi. Saboda haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam aka haife shi a wannan wata, kuma a waɗannan kwanuka na Rabiul Awwal masu tarin albarka. Ya taso, mahaifiyarsa ta shayar da shi ɗan wani lokaci ba mai yawa ba, wanda kuma aka kai shi shayarwa. Sannan a wajen shayarwar ma ana ta maganganu cewa wai Halimatu Sadiya da ta shigo tare da masu neman yara da suke, tunda al'adar su ce ta Laraba a ɗau yaro a kai shi ƙauye yaye saboda a shayar da shi, wai saboda ya taso da wani ɗabi'u irin na mutanen ƙauye na juriya da wahala da jure wahala da kuma iya tunkarar wasu al'amura. To saboda haka shine sukan kai yaran su a rene su, wanda har bayan yaye wasu sukan kai yaran ƙauye su zauna cikin mutanen ƙauye don su saba da wasu al'adu, su kuma iya wasu kalmomi na Larabci wanda a cikin birni ba a yi sai a ƙauyukan irin wannan ƙauyuka ɗin. Duk da dai cewa su Laraba ba ƙauyuka ne zaunannu da su ba, mutane ne masu ciruwa daga nan su kaɗa su yi can, daga can kuma su kaɗa su yi can. To saboda haka Halimatu Sadiya da ta shigo, mafi yawan tarihi wanda mu ma da mun karanta shi a islamiyoyi, an ce ta zo, kowa ya zo sai ce ba zai ɗau manzon Allah ba. In an ce maraya ne kaza kaza, kuma ba wani abu ne da su danginsa ba kamar yadda suke faɗa. Wai sai da ta rasa, duk ta rasa inda za ta ɗau abin yaye, sannan ta dawo ta zo ta ce a bata manzon Allah za ta ɗauke shi. To wannan ba gaskiya ba ne. Kowa ya san Bani Hashim su suka fi kowa daraja, su suka fi kowa ɗaukaka, su Larabawan na birni da na ƙauye sun san haka. Su na Makan su suka fi kowa sanin haka kafin ma na ƙauye. Saboda duk Larabawa suna girmama Maka, suna girmama Quraishu, suna girmama Bani Hashim. Saboda Quraish girmamawar da ake musu a cikin Larabawa ta isa hujja, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Lokacin da ainihin Abizar al-Ghifari ya zo ya musulunta, ya ce, ya Rasulullah, me zaka umarce ni da shi? Ya ce ka koma garinku ka zauna har sai saƙo na ya tadda ka. Ya ce, ya Rasulullah, kai min izini, ni ba zan iya barin Maka ba tare da na bayyana imani na ba. Ya ce ne maka izini. Ya zo nan jikin Ka'aba ya kalmar shahada, wawaye suka taso suna dukansa. Sai da na Abbas ɗan Abdulmuttalib ya zo ya hana su. Ya ce ba ku san Bagifare ba ne? Kun san mutanensu suna da 'yan fashi a mutanensu, suna tare mutane fatake a cikin jeji. Amma kun san ba su yi wa Ƙuraishawa fashi, da sun ga ayar inda na Ƙuraishu ne sai su ce su wuce, ba sa taɓa su. Wannan ya nuna ashe Larabawa na birni da na ƙauye, na nesa da na kusa sun san darajar Ƙuraishawa. Balle ma darajar Ƙurayshawan sun san darajar Bani Hashim, sun san jikokin Annabi Ibrahim ne. To ya za a ce Halimatu Sadiya ta shigo karɓar reno, a ce ai ga jikan Abdulmuɗalibi wanda shi ne kurkusan nan shugaban mutanen a wannan lokaci, shi ne shugaban wato garin Makka gaba ɗaya, duk ƙabilun nan baniwa na baniwa ne suna ƙaddara shi, suna girmama shi, kuma suna tsayawa inda ya ce a tsaya. A ce ga jikansa kuma ta ce ita ba za ta ɗauka ba, wai ba su da abin hannunsu. Wannan ya saba da hankali. Amma dai idan akwai lauje cikin naɗi, ana so ne daman akwai wanda kullum a cikin tarihin musulunci ko a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sukan shigar da lauje wato a ciki, wato saboda suna so su taɓa martaba ta manzon Allah a ƙarshen magana. Saboda haka wannan magana ba gaskiya ba ce kamar yadda su a iman Ahlul Baiti suka faɗa. Riribin karɓar ma manzon Allah aka dinga yi, wanda daga ƙarshe ita Halimatu Sadiya ta rabauta da shi, ita ce ma take cikin fari da wahala, hatta dabbobinta ba su da nono a jikinsu. Amma daga ran da ta karɓi manzon Allah ta ce komai ya canza mata baki ɗaya, komai Allah ya buɗe mata, samun ta canza, dabbobinta suka sake, suka kamar an musu wata allura da ta daban, suka tashi da ƙarfinsu, ruwan nononsu duka idawo. Yabanya ko ina arziki da alkhairi ya dinga mamayar cikin gidansu. Wannan shine hakikar abin da ya faru, sabanin cewa wai sai da ta rasa ta karɓa. A'a, Allah ya mata katari ne ya zama ita za ta karɓi manzon Allah, amma ba wai da ta ki karɓar sa ba ta dawo daga baya kuma ta ce tunda bata samu kowanne wai a bata. To wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka kamar yadda na faɗa, ba wai dan an rubuta a tarihi ai Dabari ya ce, Ibn Kasir ya ce, wane ne ya ce, mu wannan bai dame mu. Muna sauraron abin da su 'yan gidan suka gaya mana, domin ma'abuta gida su suka fi sanin sirrin gidansu, su za su ba da labarin gidansu, ba bare ne zai ba da labarin gidan wani ba. A'a, 'yan gidan su za su ba da labarin gidansu da labarin iyayensu. Saboda haka ba za su zauna su kama hannu su zauna gefe guda su zuru suna jiran wani ya zo ya ba da labarin gidansu ba. To saboda haka, domin ko Qur'ani ba haka ya ce ba, fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma'abuta sani. Kuma mun samu a imma sun ce su ne ahluz zikri, kuma mun tabbata manzon Allah ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin komai, domin shi abu ne yake karɓa direct daga wajen Ubangiji. Kuma duk ilimin nan da za a yi takama da shi, Allah ne ya ba da shi. Dan Allah yana cewa ma utitu minal ilmi illa qalila.
Ilimin ma da ake kuke ganin an baku ba ilimi ne kaɗan kaɗan aka baku, ashe duk daga Allah ya zo. To in dai ku Allah ne ke bada ilimi, to wanda ifi cancanta ya ba ilimi shine manzon Allah, tunda shi ya nuna cewa darajar ilimi ta ɗari kowace daraja. Shin hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna, da masu ilimi da marasa ilimi za su zamo daidai? Ba za su zamo ba. To saboda haka shi yasa duk abin da wani zai faɗa aka ce ai Ibnu Kasir ya faɗa, Ibnu waye ya faɗa, wannan ruwanka ne ka je ka gaskata shi. Mu sai mu ce ba mu gaskata shi ba, tunda ba faɗar Allah ba ce ko ba manzo Allah ne ya ce mu bi wannan mutumin ba. To saboda haka abin da muka sani shine kyakkyawan wato katari da Allah iyo ita na Halimatu Sadiya ta zo ta samu wannan reno mai albarka, ta zama cikin masu arzikin duniya da lahira. To haka annabi ya taso, wanda tarihinsa ya nuna ko a ƙuruciyarsa baya yin halayya irin ta sauran yara, irin kwaikwaye-kwaikwaye na yara da faɗace-faɗace irin na yara ba a samu manzon Allah yana yi ba, baya yi. Kullum annabi ko a cikin yara ne za a gan shi shi yana zaune wuri ɗaya a nutse, in an sanya abin da yake na dariya zai yi murmushi, amma baya dariya irin ta yara, baya ayyuka irin na ƙuruciya. Haka annabi ya taso, mutanen Makka suka shaida masa har lokacin da ya zama saurayi, ya zama ya shiga cikin al'umma, mutane suka zamo ba su da wani banki da za su kai amanar dukiyarsu, don a lokacin tun da Larabawa kamar abu ne rayuwa suka yi irin ta jeji, su ba su saba zama a cikin birane ba, a jeji suke, ba gida, wani galiban ba gida ne da su ba, tanti ne za a sa kawai a zo a zauna, gobe an ga nan bai ba a cire a koma can. To in kana da wata amana, dan kada wanda ya fi ka ƙarfi ya ƙwace maka dukiyarka, sai ka je ka kai wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka ce ya Muhammadu Amin ga amana. Saboda haka sai manzo Allah ya karɓa amana. In lokacin kuma wani ya karɓa abinka ko ya nuna maka fin ƙarfi, in ka zo ka gaya manzon Allah, sai ya tashi ya je kai ina abin wani, sai a ga wannan da ke takama da ƙarfin da jin cewa shi ya isa a cikin Maka a lokacin, sai nan da nan sai ce gashi, sai ce bashi abinsa, sai ya ɗauko ya bashi. To irin wannan hali har ta kai suka sa manzon Allah Muhammadul Amin, Muhammadu amintacce, baya cin haƙƙin kowa, baya barin a ci haƙƙin kowa. Kai ma haƙƙin kan kana so ya tsira sai ka kai masa ajiya, sai ya ajiye maka. Wanda shine har lokacin da aka yi ainihin samu saɓani tsakanin su mutanen Makka wajen sabunta ɗakin Ka'aba, wajen mai da dutsen Hajarul Aswad, za a mai da shi mahallinsa. Wannan gida su ce bani wani ce a mu ne muka fi cancanta, don iyayenmu a tarihi mu ne kaza, mu ne kaza. Wani ce a'a mu ne muka fi cancanta, saboda haka mu ne za mu mayar. Ana ta wannan rigima har ta kai an fara zara takobi, tunda su ba wuya yanzu sai a zara takobi a faɗa a sare-sare. Sai ga manzon Allah ya shigo wannan masallaci na Ka'aba, sai suka ce to yanzu a dakata, ƙofar nan ta cikin masallacin nan, wanda duk ya fara kullowa ya zo ya mana alƙalanci, duk wanda ya ce wane su ɗauka, duk mun yadda. Ana jiran wa zai bullo, sai ga manzon Allah ya bullo ta wannan guri. Sai suka ce shikenan ma ga Muhammadul Amin nan ya shigo, saboda haka shi ne zai raba wannan rigima. Da ya shigo aka ce Muhammadul Amin kaji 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 kaji, sai ce to wannan abu mai sauƙi ne. Sai manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya cire ainihin mayafinsa mai albarka, ya shimfiɗa shi a ƙasa, ya ɗauko dutsen Hajarul Aswadin nan ya ɗora shi a tsakiyar wannan mayafi. Sai ya ce to dukkanin ƙabilun nan, wato dangogin nan na Quraysh, kowa ya ba da mutum ɗaya wanda za a ɗau dutsen nan da shi. Kowanne bani wane, bani wane, bani wane, bani wane, kowa ya kama mutum ɗaya. Ya ce to ku kama gaba ɗaya. Aka kama gaba ɗaya, aka tafi aka ɗau dutsen aka kai shi har inda jikin Ka'aba. To sannan aka sake ajiye shi. Bayan an ajiye shi, sai annabi ya ɗau hannun isa hannunsa mai albarka ya ɗau wannan dutse ya mai da shi ainihin wato gurbinsa ya ajiye shi. Shi kenan rigima ta ƙare. Shi wannan ba ƙaramin abin nan, wannan ya nuna cewa babu shakka annabi yana da wani matsayi Hatta a gurin su mushrikai suna daraja shi, suna ba shi wata martaba. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam har lokacin da wahayi ya fara zuwa, kuma lokacin da za a fara wahayi ko ya fara ganin alamomi na cewa wahayi na tafe, akwai maganganu a tarihi da yawa suna cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya kasance wai yana jin ana masa magana sai firgita, wani lokacin ma wai sai ya tafi kan dutse ya ce ko aljanu ne suke damunsa, ya je ce zai hau dutse ya jeho kansa ya kashe kansa. Kamar dai duk maganganu irin wannan suna nan da yawa a cikin littattafan tarihi, wanda yake galibi littattafan tarihi ne na Ahlus Sunna wal Jama'a suka kawo, wanda kuma mafi yawancin musulmi suke kansa, cewa Annabi kaza kaza. Wannan magana ita ma ba gaskiya ba ce. Saboda me? Hadisai da yawa da suka zo cewa Annabi ya ce shi annabi ne, kuma ya san shi annabi ne tun lokacin Annabi Adam, wato yana tsakanin yumɓu da ruwa. Akwai wani ɗaya ruwa ma shi annabi ne kuma ya san shi annabi ne tun lokacin ma wato babu Adamu, babu yumɓun, babu ruwan ma. Shi wato shi manzo Allah ya san cewa shi annabin Allah ne. To idan saboda haka kaga zancen cewa annabi wai zai faɗo da kansa, abin da ya riga ya sani, dan me zai je kuma ya ce cewa wai bai san me yake magana da shi ba? Kuma akwai hadisin da yake cewa manzo Allah yake cewa tun san da Allah ya kashi duniya, Allah ya gwama shi da wani mala'ika wanda yake nuna masa yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Wato shi manzo Allah tuni yana da malamin da Allah ita nadar daga alamul malakuti, shine malamin da yake koya masa daidai da rayuwar duniya ma ga abin da zaka yi. In ya tashi zai wani abu ya ce to ga yadda zaka yi shi, in ya tashi zai wani abu ya ce ga yadda zaka yi shi. Annabi ya faɗi wannan da kansa a cikin hadisai wanda yake malamai da yawa sun sani. Saboda haka zancen ka ce annabi wai ya ji ana yi masa magana har bai san waye ba, ya zo wajen matarsa na Hadija yana cewa shi bai sani ba, shi kaza kaza, har su tafi wajen wani ainihin wani Kirista ne, wai shi ne ya nuna mata cewa babu shakka wannan irin abin da ya zo ne ga ainihin irin ga Annabi Isa da Annabi Musa, wato mala'ika ne. Manzo Allah ya san wannan tun a farkon wahayi. Kuma kamar maganar da ake faɗa ni cewa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam lokacin da Jibril ya zo da wannan cewa iqra'a, sanda ya fara masa wahayi, wai sai Jibril ya ce da shi iqra'a, manzo Allah ya ce ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne. Wai sai Jibril ya kama manzon Allah ya matse shi, ya kuma sakin sa, sai ce wai iqra'a. Wai sai da ya mara haka su uku, sannan sai kuma ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa. Wannan ruwaya a gaskiya malamai na Ahlul Baiti ba su gamsu da ita ba, saboda cewar manzon Allah dai ya san shi annabi ne kamar yadda ya faɗa, kuma lokacin wahayi ya zo, ya san wahayi ya zo. Lokacin da Jibril ya zo ya ce iqra bismi rabbika, kawai abin da ya gaya masa kenan ga abin da zai yi, amma ba cewa wai iqra ya ce ma ana biqari in ya matse shi ba. Na me zai matse shi? Me ya hikima a cikin ya kama manzon Allah ya matse shi kuma ya sake shi kuma ya sake cewa karanta, ya ce ni ba mai karatu ba ne, ya kuma kama shi ya matse shi? Me hikimar matsewa? Me amfaninta? Me ta ƙara manzon Allah? Wannan ya nuna cewa wannan magana ba haka take ba. Saboda haka abin da ruwaya ta tabbata daga su Ahlul Baiti cewa suka yi Jibril ya zo wajen manzon Allah ya ce da shi iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, kurum wahayi ya zo gashi abin da zaka fara da shi. Haka nan wancan na yayi almuzammilu da ya almudassir ya ce wai zammiluni zammiluni, ina jin tsoro, ina mai karkata, har ita sai da Khadija ta cire dan kwalinta, wai Jibril sai ya bace. Wai ta ce kana ganin sa? Yace a bana ganin sa. To wai ya bace. To wato Nana Khadija har ta fa annabi sanin cewa shi annabi ne, ko ku ga abin da za a yi shedan ya tafi, ko ai mala'ika ya tafi, mala'ika ne, in shedan ne shine ba zai tafi ba. To duka wannan abubuwa wato kurakurai ne wanda yake na tarihi, Wanda kuma abin takaici mafi yawancin musulmi akan wannan suke. Manzo Allah yana da ittisali da Ubangiji tun a alamu zarra har ya zo duniya, tun yana yaro, kuma gashi ya faɗa, wanda ɗabi'un da muka ɗan faɗa na ɗabi'unsa da nutsuwarsa tun na yarinta ya nuna wannan yaro ne ba irin sauran yara ba. Wannan wani yaro ne wanda yake da wani wato wani wata maɓuɓɓuga da yake cafar wasu abubuwa wanda sauran halitta gaba ɗaya ba sa cafa. Saboda haka ya san ko shi waye, ya kuma san me aikin da ya kashi duniya. Saboda haka zancen ka ce annabi ya firgita, wai ya tsorata, wai kaza, bai san me yake samun sa ba har zai faɗo daga dutse, wannan ma ya kamata mafi yawancin musulmi su kau da wannan daga janibin manzon Allah. Manzon Allah ya wuce haka, manzon Allah ya wuce nan. To saboda haka manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya zo da wannan addini, sannan kuma ya zo ya kira mutane zuwa ga wannan addini, wanda Allah yake ce masa ya fara kiran makusantansa. Unzur ashiratukal aqrab aqrabin, ka fara kiran danginka na kusa, wanda shine wannan waƙiya da ta faru lokacin da ya ce da Imam Ali ya shirya musu abinci, sannan ya gayyato Bani Hashim baki ɗaya. Manzon Allah ya so ya magana a ranar farko ba a samu ba, ainihin Abu Lahabin ya ɓata wannan zama. To a rana ta biyu aka zo aka tara su aka ci abinci. Bayan an ci abincin nan, shi manzo Allah ya gabatar musu da kansa a matsayin shi annabi, cewa waye zai masa ainihin zai dafa masa a cikin wannan kira, ya zama shine wazirinsa, shine wasiyinsa, shine kuma wato ainihin wanda za a yi wa biyayya a bayansa. A lokacin nan duk ba su amsa ba. Imamu Ali alayhi salam ya ce ni ne ya Rasulullahi. Shine Abu Lahab yake cewa da Abu Talib, kai ka ji Abu Talib, yanzu sai kai wa ɗanka Aliyu biyayya kenan. To saboda haka a wannan lokaci ne manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya tabbatar da wannan wilaya ta Imamu Ali, cewa kai ne halifata, kai ne wasiyina. Tun a farkon kiran musulunci annabi ya tabbatar da wannan. Saboda haka aka zo aka yi kira, aka fara kiran nan, an game da wahalhalu da dama. An aka dinga wanda suka musulunta sun sha wahala ta gasken gaske. Bil ahas wato daga ciki kamar irin wanda suke a wannan lokaci ana kallon su ba ƴaƴaye ba ne cikakku, bayi ne, irin su Yasir, irin su Sumayya, wanda suka yi imani da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, aka azabtar da su, da ɗansu Ammaru aka azabtar da su, wanda ita Sumayya an san yadda aka yi mata mugun kisa, wanda aka ɗau mashi aka sa a cikin wato al'aurarta, aka soke ta a ƙasa, sannan aka sa raƙuma suka ja wannan ija ɓangaren hannu, wasu raƙuman suka ja ɓangaren ƙafafuwanta, aka tsinka ta. Shi ma Yasir ɗin aka yi ta dukansa har sai da suka yi shahada. Shi ma Ammarun aka yi ta dukansa, aka ce sai ya aibata manzon Allah, har ta kai an ce ya faɗi kalma kan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wanda aka ƙyale shi. Daga baya ya zo yana kuka gaban Annabi, ya ce ya Rasulullah, an ce na faɗi kalma mara kyau a kanka. Annabi yake cewa to yaya ka ji zuciyarka lokacin da kake ainihin sanda ka faɗi wannan? Ce zuciyata tana nan ya Rasulullah, yadda ka santa ina nan akan imani da kai da gaskata ka. Sai manzo Allah ya ce fa in adu fa ut, in sun zo ma kan su yi maka azaba, faɗa abin da suke so. Wanda wannan shine asalin taqiya, wanda har Allah ya saukar da aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To saboda haka in an tilasta mutum amma zuciyarsa tana cike da imani, amma aka azabtar da shi, yaga za a cutar da shi, za a halakar da shi, sai ya faɗa abin da dan ya kuɓutar da rayuwarsa. To saboda haka wanda su Sumayyan nan su ne farkon shahidai a musulunci, su ne farkon shahidai a sahabban manzon Allah, wanda kuma zaka ga ba a zancen an zo ana zancen sahabban da aka yi bishara da aljanna sai a ce mutum 10, asharatul mubashirin bil janna. To ina aka aje Ammaru, ai Yasir, ina aka ajiye Sumayya? Ai su ma sahabbai ne. Da sai a ce isna ashara al mubashirin bil jannati. Da yawa an kakkashe bayi a wannan lokaci. Su Bilalun nan sun sha wahala ta gasken gaske. Za a zo a kwantar da su a rana, ɗora ma Bilalu dutse ana dukansa a tsakiyar rana, Yana ahadun ahadun ahadun. To aka yi ta wannan kira, aka yi azaba dai yau ta gobe, wanda shi kansa annabin bai tsira ba. Za a zo a ɗebo ƙazanta in yi sujada a ɗora masa, wanda sai da Fatima salamullahi alaiha ita ce take iya zuwa ta hana a yi masa wannan abu. Wanda a wannan lokaci, waccan magana da na kawo ta shi Abizar Gifari, wanda a wannan farko wannan irin wannan lokaci ne na kira ya zo, kuma ya zama mai masaukin sama Imamu Ali ne. Amma kwana uku shi bai ce ga abin da ya kashi ba, shi kuma bai masa tallan addinin nan ba. Shi Imamu Ali bai nuna masa ya kira shi zuwa ga addini. A wannan lokaci shi ma kuma a can ƙasar su ta Bani Gifar ana rigima da shi akan ta yaya za a dinga bauta, mutum ya sassaƙa gunki da kansa ya zo yana ina masa sujada. Shi amma a ƙwaƙwalwarsa yana ganin wannan ba ƙaramar wauta ba ce, in sassaƙa abu da hannuna zo na bauta masa. Shi bai yarda da wannan abu ba. Saboda haka sai ya ce to, shi Abu Zarr Gifari sai ina can, sai wani ɗan uwansa ya gaya masa, ya ce ya kai Abu Zarrin, ai na samu labari wani mutum ya fita a Maka daga cikin Qurayshawa, daga Bani Hashim, ya ce Allah ya aiko shi, sai ka je ka ji abin da yake faɗa. To shine ya taso takanas ya zo cikin Maka, ya zo ya sadu da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma ya karɓi musulunci. Dama can shi bai yarda da bautar gunki ba a ɗabi'arsa, ba wai hana shi aka, a shi yana ganin wauta ce kurum. To shi yasa da ya ji Annabi ya bayyana, ya zo iji yadda musulunci yake, sai ya ji abin ya kama zuciyarsa tsam, saboda haka sai ya musulunta. Wanda shine a wajen tafiyar nan, kamar yadda na faɗa ɗazu, ya zo ishelanta a Maka, suka zo suna dukan sa, sai da Abbas ya zo ya cece shi. Wanda wannan ceto da shi amma manzo Allah ya masa, manzo Allah ya ce duk sanda ya ga Abbas, ammansa Abbas, sai ya tuna da ceton da i akan Abi Zarr al-Ghifari. Wato Annabi baya manta wannan ceton da Abbas ya yi wa Abi Zarr al-Ghifari daga wannan cutarwar da Quraysh suka so su yi masa. Dan ba dan ya sa hannu ya cece shi ba, ƙarshe da sai su kashe shi. Kuma da zarar sun kashe shi kenan, labari ya je Bani Gifari cewa ai Quraysh sun kashe ɗanku, to da Quraysh sun shiga uku. To haka musulunci ne. Waɗannan su ne shi Abi Zarr al-Ghifarin nan, an ce a wannan lokaci ana jin shi ne na huɗu ko na biyar ko na shida ma a musulunta baki ɗaya, bayan ainihin sai da Khadija da Imam Ali da shi ainihin Zaid bin Harisa. To ana jin shi Abi Zarrin Algifari shi ne mutum na huɗu, wasu kuma suka ce a shi ne na biyar, wasu sun riga shi. Wannan waƙi ne na tarihin musulunci, ba kamar yadda ake ta farfaɗa a ce wane kaza, ko a ce wai daga yara daga manya. Ai ba zancen yara, a ce wai Annabi wai daga yara Imamu Ali ne, daga manya Sayyidina Abubakar ne, da a'a, ba zancen daga yara. Imamu Ali ya riga ya gabaci kowa, da shi da sai da Hadija sun riga kowa shiga musulunci in shiga ake. Balle in aka bi ta wata ɓangaren, shi Imamu Ali ma ai ba shiga i ba, a ciki ya taso, musuluncin da ya rene shi tun yana ɗan shekara 6 yake hannun manzon Allah, har lokacin da musulunci ya zo yana da shekara 10 ko yana da shekara 11. Kaga duka duka tsakanin sanda Annabi yake renansa da lokacin da ina ɗan shekara 6 nan zuwa shekara 10, shekara 4 kenan. In 11 ne ma aka fara kira zuwa ga addinin musulunci, shekara 5 kenan.
Insha Allah, ‘yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, dama yau ya kamata a samu wuri a zauna don lallai karatu yana muna amfanuwa sosan gasken gaske. A kuma kafin network ɗin su malam ya dawo, ana buƙatar sharing ɗin wannan program ɗin, wanda program ne wanda lallai alal haƙiƙa su malam su sun da yake ‘yan gida ne, su jikoki ne na ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun ji abubuwa, mun ji karatuka da suka shafi ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Dama ya kamata a tambayi sharifai wane ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A yi haƙuri, network ɗin su malam ya ɗan samu katsewa, amma insha Allah za su samu daman dawowa.
sai ya zama sun ɗora daga inda suka tsaya ɗin insha Allahu. Saboda kuma ta ɗaya ɓangare ɗin su malam za su yi magana akan matsayin mahaifan manzon Allah, matsayin mahaifan manzon Allah a cikin musulunci da kuma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da dai su malam sun fara shimfiɗa farko akan wannan, sun fara shimfiɗa akan wannan, akan abin da ya shafi mahaifan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mun ji dai karatuttuka yadda ya kamata, wanda lallai alal haƙiƙa duk wanda ya ji wannan karatu ɗin kuma ya natsu da kunnuwan basira zai fahimci abubuwa da yawan gasken gaske. Dama su ne za su muna bayanin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, su ne sharifai, su ne sharifai za su zo su muna bayani insha Allahu. Za a zo da sharifai ɗin a mataki-mataki, ya zamanto an samu gwargwadon karatun da ake buƙata a samu, wanda insha Allahu za mu zo da sharifai waɗanda za su bayani akan kakan nasu manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dama su ya kamata mu kawo muku a wannan shafi ɗin su ci gaba da ilmantar da mu da ku akan wannan kira na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, jikokin manzo ne. Insha Allah ƴan uwa a yi haƙuri, network ɗin su malam ne ya ɗan samu tangarɗa, amma insha Allahu ina tsammanin su malam za su dawo don su ɗora akan inda suka tsaya. Insha Allahu kuma muna fatan cewa za a ci gaba da sharing ɗin wannan program ɗin, kuma za a ci gaba da liking ɗinsa. Lallai wannan karatu ya kamata mutum ba wai don ya kalla ba, a ya ƙara bita. Yana da muhimmancin gaske mutum ya ƙara bita wannan karatu. Ya gama biya koko ya gama zama karatu. Duk inda matakin karatu yake, wannan karatu ya kamata mutum ya sa shi a zuciyarsa, saboda wannan karatu da su malam suka gabatar kawai ya ishi mutum ya gane wannan saƙo, ya ishi mutum ya gane wane ne ma manzon, su wane ne mahaifan manzon. Saboda ma malam ya faro tun daga Abdul Muttalib, tun daga Abdul Muttalib manzo sallallahu, mahaifin manzo kenan, wanda shine ya haifi Sayyidina Abdullahi, wanda shine baban ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Daga Allah ya ɗauko mana karatu zuwansa Makka da ɗauko shi Abdul Muttalib da aka yi da yayi duka dai malam na wannan karatu ɗin har zuwa haihuwar manzo, har zuwa dai abin da ya kama da wannan. To lallai alal haƙiƙa mun ji karatu, mun kuma ni dai na gamsu sosan gasken gaske, kuma na san masu kallo ma haka da sauraron mu sun gamsu da wannan karatu yau da aka ji na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To insha Allahu yana da matuƙar amfanin gasken gaske a ƴan uwa ya zamanto an yi sharing ɗinsa don wasu ma su saurara. Sannan kuma za a buɗe layi idan su malam sun dawo, sai ya zama masu kira sun kira, waɗanda za su tambaya sai su yi tambaya insha Allahu akan wannan topic ɗin da su malam suka gabatar da shiri, wanda shiri ne wanda ake yin sa kai tsaye tare da su malam. Duk wanda za su kira, za su kira ne a WhatsApp number. Insha Allahu za su kira ta WhatsApp ne, ba za su kira ta abun nan ba kai tsaye irin haka. Za su yi ƙoƙarin kira ne ta jikin WhatsApp insha Allahu. Ga number nan za a saka muku yanzu. Duk waɗanda za su kira, to za su kira ne ta wannan number ɗin kai tsaye, sai ya zama sun ma malam tambaya da abin da ya kama da wannan insha Allahu. Ga number wayan nan an saka tana ƙasa yanzu, duk wanda yake zai iya kira kai tsaye kenan. Yawwa, ga number nan za ganta cikin gidan TV ɗin, wanda duk waɗanda za su kira akan wannan maudu'i da su malam suka to akan sa ne zai yi tambaya a tarihin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, Da abin da ya matsayin kuma mahaifan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda malam duka ya ɗan tattaɓa gefen, amma duk da muna da sauran lokaci da su malam, zai zamanto in su malam sun dawo za a buɗe layi ya zamanto an iya kira, amma ta WhatsApp za a kira kai tsaye insha Allahu. Amma kafin zuwan su malam muna buƙatar dawowar su malam, muna buƙatar sharing sosai. Ana buƙatar sharing ɗin wannan program ɗin, kuma ana buƙatar liking ɗinsa. Lallai ana buƙatar sharing sosai ya je 'yan uwa da abokan arziki su samu sauraron wannan karatu da aka gabatar muna a yau a wannan platform. Dama platform ne na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, masu kallo da kuma dukkanin wanda ya yi imani da wannan saƙo na musulunci kuma ya yi imani da manzon Allah, to wannan platform ɗin nasa ne, nasa ne. Don haka ya kamata da ni da ku ya zamanto mun ci gaba da faɗaɗa wannan sharing ɗin da liking ɗin, saboda wannan page ɗin naka ne, nau ne, naki ne. To ya kamata ya zamanto duk ana program ya zama sharing, ya zamanto mutane sun samu saƙon wannan musulunci ɗin don su gyara, ko sun ji tarihin manzon Allah don su kwaikwaya, ya zamanto abun kwaikwayon su, ya zamanto abun da in suka yi za su ci riba duniya da lahira. In aka yi kwaikwayi manzon Allah, aka kwaikwayi wasu ɗabi'u na irin zumuncinsa, amanarsa, da abun da ya kama da wannan, gaskiyarsa, to duka zai zamanto ya amfani mutum. In mutum ya zama mai gaskiya cikin al'umma zai bambanta, zai bambaro. Za ku ga ana cewa ai sai mai gaskiya, sai mai gaskiya in ya zo. To haka in mutum ya zama ma mai zumunci, za a ce lallai wane yana da zumunci, ai duk abin da za a yi za a iya tuntuɓarsa. To haka ma dai da dai shauran wasu abubuwa da shi manzo ɗin ya keɓantu da su, ya zo muna da su don ya gyara muna, don ya gyara ɗabi'unmu, kuma ya gyara dukkanin abin da suka shafi ɗabi'a mai kyau wadda za ta yi daidai da mutum. To duka waɗannan ɗabi'u dama ya kamata in ana karanta, dama shine amfanin karanta tarihi. Amfanin karanta tarihi, mutane su ji a zuciyoyinsu cewa lokacin da suke jin ana karanta tarihin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, su ji cewa a zuciyoyinsu za su kwaikwayi wani abu. Na farko, kamar yadda na faɗa, gaskiyarsa, amanarsa, zumuncinsa, sadakarsa, da duk abin da ya kama da wannan, da sadaukarwa, da juriya, da haƙuri, to duka abun kwaikwayo ne tare da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ya kamata dukkanin musulmi ya zamanto yana da wata ɗabi'a da ya ɗabi'antu da ita, wadda ɗabi'a ce wadda ta kasance an ji ta da tarihi zuwa an ji ta cewa lallai manzo yana yin ta. Duk abin da kuma ya zamanto manzo bai yi, bai kamata ya zamanto musulmi ma ya yi kama da wannan ba, ko abin da manzo ɗin ya yi hani, Allah ya hani, manzo ya yi hani, to ya kamata musulmi ya hannu, ya ji cewa ya hannu. Saboda mi? Saboda manzon Allah ya ce masa wannan abu ba mai kyau ba ne. To idan ya bar shi zai zamanto kuma ya amfane shi. Duk abin da ma mafi akasari idan mutum ya auna da tunani da hankali, duk abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce gada ka yi, na farko ma akwai maslaha wadda ya zamanto taka ce ƙashin kanka. In ya zamanto ka yi, za ka cutar da jikinka, za ka cutar da kuma rayuwarka. Wani abun ma mafi akasari da mutane za su tsaya su yi tadabburi, to da za su cimma haka. Wani abu manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya hana ne saboda gakka cutar da jikinka. Na farko kaman giya, da aka hana shan giya, ai an gani cewa yanzu likitoci sun bayyanar ma mutane cewa lallai giya in mutum na shan ta za ta taɓa kayan cikinsa, zai zamanto sun ruɓa, ya zamanto kuma an ta tawalu. To kun ga kenan haramcin giya ma da Allah ya haramta, manzon Allah kuma ya isar da haramcinta. To kun ga kenan ma dan kiwon lafiyar ka ne ma ya zamanto an haramta ma wannan mummunan abu.
To mafi akasari duk abin da Allah ya hana, wanda manzon Allah ya hana, abu ne wanda ya shafi kai lafiyar jikinka. Ya kamata mutane su yi wannan tadabburi, su gane wannan sosan gasken gaske. An hana ka ne saboda jikinka ba zai ɗauki wannan ba. An hana ka ne saboda in jikinka ya ɗauki wannan, to zai zama guba ko zai zama cuta tattare da kai. To kun ga kenan lallai alal haƙiƙa ya kamata musulmi ya gane wannan sosan gasken gaske, na cewa duk abin da aka hana shi ba an hana shi ba ne a'a don wai a'a wani a'a, an hana shi ne dan Allah ya hana shi ne dan maslahar halittar da shi Allah ya masa. Idan ya ci kaza to zai iya zama masa kaza, zai iya zama masa illa, zai iya zama masa kaza, zai iya zama maki kaza, zai iya kaza. To duk abin da aka hana bawa, to an hana shi ne saboda maslahar kansa. Ya kamata al'ummar musulmi duka mu gane wannan, mu gane wannan kenan. In an hana suka ga kaman cewa ai shan giya ya zama musu jiki ko wani shaye-shaye ko makamancin wannan, za ku ga cewa ƙarshe giya ce za ta zama ajalinsu, ko bata zama ajalinsu ba, za ta iya zama musu kamar rashin lafiyar da za ta iya wahalar da su, su wahalar da danginsu. To kun ga kenan da ba a yi ba, tunda an riga an haramta, da mutum bai sha ba, to da alal haƙiƙa ba zai samu wancan a cuta ɗin ba, balle ya wahalar da ƴan uwansa. To ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata mutane mu rinƙa yin tadabburi. Duk abin da aka hana zai iya zama maslahar kanmu ne da kuma maslahar rayuwarmu. Ya kamata mu gane wannan maslahar rayuwarmu da kuma jikinmu. Dalilin shi kenan Allah ke haramta abu, kuma annabi ke haramta ma al'umma yin wasu abubuwa ɗin. Ya kamata a gane sosan gasken gaske. Maulidi shine ma'anar maulidi, kamar yadda kowa ya sani, kaman raya koko ranan haihuwar abun haihuwa. To babu wani maulidi da ya kai maulidin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Babu wata rana koko wani yini koko wani abu lokacin farin ciki kaman a ce yau ce ranar haihuwar manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ga dukkanin musulmi. Saboda bayan ba da a ce wannan manzo ɗin bai zo muna ba, to alal haƙiƙa da yanzu ba mu san irin wace rayuwar dabbobi muke yi ba. Zai zamanto mutum bai san kansa ba, mutum bai san ma wane ne shi ba, bai san ma komi dangane da sha'anin rayuwarsa ba. To amma manzon nan ne ya zo ya saita mu, ya tsara muna yadda za mu rayuwa, ya tsara muna yadda za mu mu'amala, ya tsara muna yadda za mu kasuwanci, ya tsara muna yadda za mu zamantakewa da mutane, ya tsara muna yadda za a auratayya, ya tsara muna yadda za a zaman aure, ya tsara mu ba abin da manzon nan bai tsara ma al'umman nan ba. Hatta da shan ruwa sai da manzon Allah ya tsara ma ɗan adam yadda zai shan ruwa. Hatta da cin abinci ma manzon nan bai sake Allah bai bar wannan manzo ɗin ba sai da ya nuna mana yadda za mu rinƙa cin abinci. Yadda duk za mu rinƙa yin wani abu, ba abin da wannan manzon bai nuna mana ba kafin ya zamanto ya ƙaura ya bar wannan duniya ɗin. To duka sai da ya nuna mana. Kun ga kenan a babu wata ranar farin ciki ko ranar murna kamar ranar da manzo ya zo don ya shiryar da wannan duniya ko don ya saman muna wani tsari wanda zai fita daga cikin tsarin, irin kaman ya fitar da mu daga wani tsari wanda ko dabbobi a wannan ƙarnin aka ce ba za su yi wannan tsarin ba. Misali irin rayuwar dabbobi, aka fitar da mu, manzon nan ya fitar da mu daga rayuwar dabbobi, ya dawo da mu a wata rayuwa ta ƴanci, ta soyayya, ta amana, ta dukkanin abu wanda ya zamanto mai kyau ne zuwa ga mutum. To ya kamata mu gode ma Allah da samar da wannan manzo da yayi, ko wannan ƙila zai ishi wasu hujja na cewa lallai ya kamata a raya waɗannan munasabobi. Dama ta raya wannan munasabobi ɗin ne zai zamanto an ƙara samun wasu ma ilimummuka.
Wani ta wannan maulidin ne yake samun wasu karatu, yake jin wasu ɗabi'u na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma yake haɗuwa da ƴan uwansa da a taya juna murna, a yi sabbin ɗinkuna, a shafa, a je a yi ziyara, a yi abubuwa da yawa. To babu wani abu wanda za mu yi mu nuna farin cikin mu kamar irin wannan. A zo a karanta sira, a karanta saƙon wannan, a karanta tarihin wannan manzo ɗin. To alal haƙiƙa kuma ana karantawa, ana cikin karantawa, insha Allahu kamar yanayin su malam network ɗin su bai ba da abun nan ba, amma in akwai waɗanda za su iya kira, za su iya kira kai tsaye yanzu, saboda kamar network ɗin su malam har yanzu bai dawo ba, sai ya zamanto mun rufe layin, mun rufe, mun yi abun nan. Insha Allahu za mu ba da minti 5 zuwa 7, duk waɗanda za su kira ko su ba da shawarwari ko su ƙara mana haske ko akan dai maudu'in da su malam suka yi bayani a kai, to insha Allah za su iya kira don su ya zamanto sun abun nan. Ga layin nan a sama, insha Allahu za a iya kira kai tsaye don a samu gabatar da wani abu na cewa game da wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A sannan kuma kamar yadda na faɗa, insha Allahu za a zo da wasu sharifai ɗin, za su zo su ƙara gaya muna wannan manzo ɗin, dama kakansu ne, za su gaya mana haƙiƙanin tarihinsa da kuma abin da ya kama da ɗabi'unsa da halayensa da hanƙurinsa da juriyarsa da zumuncinsa da duk abin da ya kama da kyawawan ɗabi'u na wannan manzo ɗin. Za a zo da su su gaya muna tarihin wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda manzo ne wanda ya zo ma al'umman nan da komi, ba abin da wannan manzo bai zo mata da shi ba, hatta da kasuwanci, hatta da tattalin arziki da kuke gani. To manzon nan ya tsara wannan yadda za su samu tattalin arziki mai yalwa, mai yalwan gasken gaske. Kun ga kenan abun farin ciki ne, abun murna ne, ya zamanto mu ɗauko wannan koyarwa ko karantarwa, ya zamanto mun ɗabi'antu da ita. Da za mu tsaya akan koyarwar wannan manzo ɗin, to da cikin musulmi yau a duniya babu talaka, da cikin musulmi yau a duniya babu wani saɓani ko rikice-rikice da ke faruwa. Da mun tsaya akan koyarwar wannan manzo ɗin, da cikin musulmi yau sai dai in wani ya ga wani ya yi murna. Da cikin musulmi a yau da mun tsaya akan koyarwar wannan manzo ɗin, to da yau ba kashe-kashe tsakanin musulmi da musulmi. A da yau babu wani wanda ake ce ma ɓarawo ko mara adalci ko kaza. To mun riga mun saki koyarwar shi wannan manzo ɗin. Duk abin da ya koyar da mu, muna kusan ba mu ɗabi'antuwa ko ba mu kaman in ana karanta mana ɗabi'unsa, ana karanta mana tarihinsa, muna ji ne, amma aikin sai ya zama muna kaman sabon abu. Amma dukkaninmu ruhinmu da zuciyoyinmu suna tare da saƙon wannan manzo ɗin. To ya kamata ya zamanto yau wannan duniya za mu batta, manzo ya gaya muna za mu batta, za mu bar wannan duniya ɗin, za mu bar wannan farfajiya ta duniya, mu koma ma wata rayuwa ta barzahu. Daga barzahun nan kuma za mu tashi mu koma wani wuri ko wani sansani na hilin ƙiyama, wanda za mu je a yanke ma kowa hukunci. Wannan kuma fa za a yi shi, babu kwankwanto za a aikata wannan. To ya kamata mu ɗabi'antu sosan gasken gaske da kyawawan ɗabi'un wannan manzo, mu aikata su, ga ya zamanto kawai muna ji ne. Kuma ba ƙa'ida ne babu wanda zai shiga wannan aljanna sai lallai wanda ya ɗabi'antu da ɗabi'un manzon Allah, ko wanda ya kwaikwayi ɗabi'un manzon Allah. Ya kamata a gane, kamar yadda malamai ke cewa, a aljanna an kewaye ta da kaman ƙayoyi, zan ce kaman fitinu ko abubuwan da na yi kama da wannan. Amma ita wuta an kewaye ta da kayan ƙawa. Ita wuta an kewaye ta da kayan ƙawa, ita bata da wani abun nan, zaka ga ƙyale-ƙyale yanzu na duniya kaman haka.
Irin wannan ita lallai aljanna ba ka samun ta sai ka kwaikwayi abubuwa da yawa daga manzon Allah. Abubuwa da yawa, duk abin da za ka yi, duk motsinka, musulunci ya nuna ga yadda za ka gudanar da shi. Duk motsinka, duk motsinki, duka haka musulunci ya koyar da mu yadda za a yi shi. Ya kamata irin wannan in har mutum bai sani ba kuma ya je ya tambayi malamai don su sanar da shi wannan ilimi. Insha Allahu ina cewa a nan za mu tsaya, tunda su malam kamar yanayi bai dawo da su ba. Insha Allahu muna fatan wannan shiri ya ƙayatar da kowa da kowa. Muna ce ma kowa muna godiya sosai da bibiyar wannan shafi naku, namu da kuke yi, naki duka wannan shafi namu ne. Muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairinsa. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu zaman lafiya a duk inda muke musulmi. Allah ka ƙara ba musulunci ƙarfi da kuma juriya da kuma haƙuri na musulmi da kuma haɗuwa wuri guda a yi aikin da ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.